Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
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 Matashi.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka da nuna mana wannan sabuwar shekara. Allah ya sa alkhairin da muke ciki Allah ya sada mu. Akasinsa kuma Allah ya kare mu. Abubuwan da shugabanni suka mana alkawari, Allah ya ba su ikon cika mana.
Gaskiya muna murna da shigowa sabuwar shekarar nan. Fatan Allah ya sa mun shigo a sa'a. Ubangiji Allah ya sa gwamnatocin mu ƙoƙarin da suke su ƙara ruɓanyawa ya fi na wanda suke yi. Kula da ƙananan ayyuka haka na lungu wanda ya kamata haka a ce an yi. Dan ƙananan ayyuka wanda ba a aiki local government ne, amma kuma yanzu ba a yi saboda local government ba sa samun damar yin aiki. Ya kamata a kula da mutane ta wannan wajejen. Tituna sun mutu, ana samun ambaliyar ruwa a waɗansu lunguna. Gwamnati ba ta aiki a wannan gari gaskiya. Ya kamata a ce an yi aiki tituna da aka fara yanzu an daina yi. Ya kamata gaskiya a ci gaba da ɗora. Fatan Allah ya samu yi shekarar nan lafiya.
Ina farin ciki da shigowa sabuwar shekara. Ina farin ciki da shigowa sabuwar shekara. Ina so gwamnati ta dinga taimakawa wanda ba su da ƙarfi, saboda kowa ya samu daidai. Masu tallan danja, ina so gwamnati ta ƙara taimaka mana.
Abun yanzu da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine abin da ya shafi ɓangaren fetur. Muna so gwamnati ta duba wannan ɓangare sosai da sosai. Domin wallahi talakawa suna cin wahala ba ƙarama ba. A yanzu ana siyan galan ɗaya ₦1,000 har da wani abu. 300 da 300 yawa. 1,300. Muna neman abubuwa da Allah duba wannan ɓangare sosai da sosai.
Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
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 Matashi.